Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd, fa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya, marasa lafiya mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, suna na Shafi'u Sani Garba ne wanda ke gabatar da wannan shiri a wannan channel taku mai albarka mai suna Ashifa'u min kulli da'in lasam. Kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar da zarar mun ɗora. A wannan mako mai albarka, insha Allah ta'ala, muna sati na wato 24, zan magana akan ilaji la alamar dauratu shahariya, wato maganin ko magunguna ko maganin da zai sauƙaƙa wato zuwan jinin al'ada mata, wato baƙon wata. Malhuza: yansuhu bi adami tanawul ma'kulat haraqa wal mashrubat al-hara asna'u fatratin nuzul ad-dam al-haid. Wato nasiha da ya kamata mu yi kafin mu shiga cikin bayani, mace ta nisanci wato amfanin cin abubuwan da suke da zafi sosai a lokacin ko kuma na sha a lokacin zuwan al'ada, wato baƙon wata. ‘Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga mu yi ƙoƙari a samu littafi da biro a tsaya a kwafi wannan abun a cikin nutsuwa. Amma kafin mu shiga, a yi ƙoƙari a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Almukawwinat. Idan an ce almukawwinat, wato abubuwan da za a nema a haɗa, na farko akwai, za a samu zaitul miski, za a samu 20 gram, za a samu giram 20. Na biyu za a samu wato zaitu habbatul baraka, man habbatul baraka, giram 50, kilogiram 50. Na uku za a samu wato zaitu za'afaran kilo 10. Na huɗu za a samu wato zaitu wurdu, shi ma kilo 10. Idan aka samu waɗannan, ‘yan uwa masu albarka, ɗariƙatul isti'mala, wato hanyar da za a yi amfani da su, yakhluɗu kullu jayyidan jayyidan jiddan fi zujaza. Za a haɗa su gabaki ɗaya a cikin kwalba, a jijjiga sosai. Summa ya'khudhu qit'atun junbi bi hajmil qalam, wato za a samu auduga mai kauri, mai ‘yar ɗan dama haka, wa yulaffu alaiha qutnu, sai a lanƙwasa wannan auduga, ma'ana a dunƙule ta. Summa tugammisu fi murakkabin wa yatimmu dahan dakal mubhar, sannan a tsoma ta a cikin wannan mayukan da aka haɗa, sai a tura ta a cikin wato matancin mace. Kullu sa'ati min al-murakkab fatratun nuzul dam al-haidi, duk bayan wasu awanni za a yi haka. In Allah ya yarda, lokacin da kuma mace ta san cewa lokacin zuwa al'ada ta yayi, a lokacin za ta yi amfani da wannan, za ta yi wannan, za ta haɗa wannan haɗin. Wa hazal ilaj, wannan magani, yastakhdimu kadduhani, ana amfani da shi ne kamar hanyar shafawa ne, ba sha ba. Wa mutahhil mubhali, kuma yana tsaftace gaban mace. Li ilaji alamu tahabatul mubhal, yawa zai warkar da wannan ciwon da take ji lokacin da jini zai zo mata, sannan kuma zai warkar mata da wasu ƙananan cutukan da suke cikin gabanta. Sai hanya ta biyu, ilaji mutahhari wa mudadul iltihabatul muhbaliya wa musbil alam, wato maganin da zai tsaftace mata wannan wato matancin nata da kuma hana ciwon wato gaban nata lokacin al'ada. Mukawwanat, abubuwan da za a nema, za a samu za'afaran kham, wato za'afaran za a samu 50 gram, sai kuma miskil kham shi ma 50 gram, sai kuma wurd shi kuma giram 10, sai kuma habbatul baraka ita ma giram 10. Ɗariƙatul istimal, hanyar da za a yi amfani da su, yudahinu kullu jayyidan, za a niƙe su, za a daka su sosai da su, su yi luƙui-luƙui, hatta yasiru kalburda, har sai sun zama kamar gari.
Na'ima, sun daku sosai jiddan. Summa ta'khuzul mar'a, sannan sai mace ta ɗauki wannan garin, min tarkibati miqdaru isnaini milqatil kabira, daga wannan abubuwan da aka haɗa za ta ɗebi cokali 2 babba. Wata zaba ala miqdar litar ma'u dafi, sannan ta samu ruwa lita 1 wanda ta dafa. Wata sta'amalu kaddahashi mubahali sabahu masa limadad usbu, za ta ɗebi cokali 2 na wannan garukan da muka yi bayani. Dama already ta riga ta dafa ruwanta lita 1, ta juya a bawo haka, sai ta zuba wannan garin magungunan cokali 2, sai ta riƙa zama a ciki sau biyu a rana, safe da yamma, tsawon sati ɗaya. Wannan ita ce hanya wato ta biyu akan abin da ya shafi wannan. Insha Allahu ta'ala a sati mai zuwa za mu magana akan kuma matsalar dai nafsu wannan matsalar, amma yanayi wato yadda za a yi amfani da shi ta hanyar sha. ‘Yan uwa masu albarka, ba za mu gushe ba, muna ci gaba da tallata muku magungunan mu na su basir, ulcer, typhoid da sauran magungunan da lokaci ba zai ba mu damar wato zayyano su ba. Sannan kuma akwai masturbation cleanser basket, wani mashahurin magani da muka sanya masa wannan suna, wato special masturbation cleanser basket. Yana da matuƙar tasiri, an inganta shi sosai akan abin da ya shafi duk wata matsala da istimna yake haddasa mutum, insha Allahu ta'ala. Amma da sharaɗi, ba ma ɗaukar magani mu ba mutum, saboda yawa mutane suna da ƙalubale da mutum ya zo ba zai tsaya ka masa tambayoyi ba, kawai shi magani yake so ko nawa ne. A'a, ko asibiti ka je dole sai ka yi tambayoyi, an maka tambayoyi, amsoshin da ka bada su ne za su ƙara taimaka mai baka magani ya san irin maganin da zai baka. Wala Allah bayanin da zaka shi zai taimaka masa ya gane cewa eh, exactly wani mai irin wannan matsalar taka ya taɓa zuwa, kuma irin bayanin da ya yi kuma ya ɗora shi a maganin da zai baka, kuma alhamdulillahi ya bashi irinsa ya samu lafiya. Da haka kai ma in ka zo, irin bayanin shi zai ɗau wannan maganin ya baka, kaga an samu nasara, kai ba a wahalar da kai ba, shi ma ba a wahalar da shi ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.